Azzalumin banza, bayan ka mai da wani maraya, ka mai da wata mata gwauruwa, ka mai da wata tsohuwa, ka kashe mata ɗanta. Ana tirmiɗiɗi malam na karɓa koko da ƙosai, aka matse wata mace da ƙyar aka samu polisai suka ɗauko ta. Ana ce mata, "Baiwa Allah, me kai?" Ta ce, "To kaga wannan yarinya da kake gani, na zo mun su tare da ita. Ɗana ɗaya lak ne soja a nan Nijar fa, an kai shi an halbe shi. Wannan abin ban ni da mai riƙin daman shi ne wannan, kuma ɗiyar shi ce ɗaya tak da bari a duniya. Ni da ita ma gara wurin kunu a tattake mu." Irin waɗannan su yi ta Allah ya saka ki tamanin ka zauna lafiya. Dan ku ba ku san Allah ba, ba ku yarda da Allah ba. Mutanen banza, mutanen wuhi. Nan kuka zo musuluncinku na ƙarya, fasikan banza, maƙaryata, azzalumai, maciya amanan mutane. Nan kuka zo Conférence Nationale, ido tsuru-tsuru, marasa kunya. Kuka ce wai Ƙur'ani ba yadda za a yi addinin musulunci ya zama addinin ƙasa. Ku wannan koma baya ba kwa cikinta. Ai yanzu ku Allah ya maida ku. Yanzu Ƙur'anin gashi ya yi gaba, ku kun yi baya, tsinannu. Wani daga cikin ku ca yayi, wai Ƙur'ani kuke so mu yi amfani da shi a Nijar? Eh, yayi dariya, yayi dariya, da ya kare ce, to yanzu mu a nan Nijar in ka je bola nan gaba, in kaga guntayen takardu, kashi 70 cikin 100 guntayen takardun na Alƙur'ani ne. Allah bai kai Ƙur'ani bola ba, amma shi sai Allah ya haukatar da shi. Ɗan rajin kare demokuraɗiyya ne, wani babba ne a nan ƙasai. In ya haukace, in ya ciro, sai ya zo bola, kuma komi ka sa mishi, sai mala'iku su karya abin. Sai su ce, "Cire ka je inda kace Ƙur'ani zai je." Sai ya zo bola, sai ya zaune ana, "Haba honorable, haba ranka ya daɗe, haba ya excellency." Babban nan boko ne, yana ji da Faransanci, a ce nan bola ne, ce hotel ce na kama. Aljani ya sawwara mishi ita a ɗaki da gado, shi ko bisa ruwa ne yake mai wari. Saboda ta yi Ƙur'ani zai zo nan, sannan ya gama wannan abin bai sha roman demokuraɗiyyan ba, Allah ya kashe shi. Kai ka san da inda ya je ba sa'a. Ko? Waɗannan mutanen Allah ya bar su yadda suka tsufa. Yanzu he da ya bari sun tsufa, da suna 'yan shekara 40, sun ma al'umma shegantaka, sun cuci addini, sun bari an naƙasa addini, yanzu sun kai shekara 70 da wani abu gag da kabari. Yanzu kuma duk wani abu na kunya da wulaƙanci, Allah ya cire ƙaunar da jama'a suke musu, ya sanya musu ƙiyayya. Maganarsu in suna yi gara haushin kare da ita. In ka kalli hotonsu, wallahi gara hoton gunki da shi. Ba mai ƙamnarsu. He ‘yan ɗaiɗaiku tsiraru sakarkaru. Kaga dole mu gode ma Allah. Yau abin da aka ma musulunci wulaƙanci shekara da shekaru, sai gashi yau an ce musulunci shine addinin Nijar. A shine addinin Nijar. Ita Nijar ƙasa ce ta musulmi, saboda su suke da kashi 99.50. Sai ka tara mutum 200, sannan za ka samu ɗaya wanda ba, kaga rabi ne a 100. Shine kashi 99.50. To wannan lissafin ma shi ma na boge ne. Da Allah karmakallahu. Da Allah ina wani ɗan kwamin ɗin Guna? To ina ɗan kwamin ɗin Tirmini? Eh? To da Allah a Tirmini a cikin kaf, na san da can, ban san yanzu ba, garuruwa a Tirmini inda ke da barima, barima 110 ne. Da Allah ko wani barima kwaɗe Kirista ne garin Kirista ne? To ina kake da kashi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, wannan saƙo ne na musamman zuwa ga dukkanin wani musulmi wanda ke cikin yanar gizo, TikTok ko Facebook ko YouTube, cewa dan Allah, saboda ƙaunar Annabi Muhammadu, alaihi salatu wasalam, dan Allah mu tsaya mu dubi darajan wannan wata da muke ciki mai albarka, watan Ramadan. Wannan wata fa ana ɗaure shaiɗannu a ciki, manya-manyan shaiɗannu. Duk wanda ka ga yana shaiɗanci, to shaiɗanin kanshi ne. Don haka don Allah mu yi ƙoƙari mu yaƙi zukatanmu, mu danne zukatanmu, mu yaɗa alkhairi don Allah. Don girman Allah, musulmai masu yaɗa waƙoƙi da fina-finai da rawa Da barkwanci wanda akwai shiga hurumin addini. Dan Allah, dan Allah ku daina. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah. Ku dinga aika saƙonni na alkhairi. Wannan wata fa idan ya kama, Annabi ce za a yi kira, mai kira zai kira, fayunadi munadin, zai ce, "Ya baghi alkhairi aqbil, ya mai neman alkhairi ka fuskanto, wa ya baghi sharri aqsir, ya kai mai neman sharri ka rage, ka bari." Wannan ba wata ba ne na wasanni, ba wata ba ne na fina-finai, ba wata ba ne na kaɗe-kaɗe da shedanci. Wannan wata ne na ibada. Ba mamaki baɗi kana cikin kabari, babu kai za a yi wannan azumi. To, la'alla wannan shine azuminka na ƙarshe. Matasa, kuna wasa da lokacinku. Wannan wata ne na istighfari, wata ne na tuba, wata ne na barin sabo, wata ne na rage sabo, wata ne na zuwa wurin wa'azuzzuka da karatuttuka. Ka je ka ɗauki wa'azi ka yaɗa a bisa shafin ka, ga wa'azuzzuka dubunnan malamai suna wa'azi ana yaɗawa. Dan Allah ku dinga ɗauka kuna yaɗawa, dan Allah. Abu na biyu, matasa ko malamai masu wa'azi a cikin Ramadana. Dan Allah, a matsayina na almajiri ina muku wasiya uku. Na farko, dan Allah mu tsaya mu gyara niyyarmu. Mu tsaya mu gyara niyoyinmu a cikin karatuttuka da muke so mu yi a yaɗa ko mu yaɗa a cikin Ramadana. Na biyu, dan Allah mu tsaya mu yi karatu dan Allah. Aƙalla kahin ka zauna bisa kujera ka yi tafsiri, aƙalla ka dubi tafsirai guda 10. Ka ɗauko tafsirai guda 10. In Suratul Fatiha kake so ka fassara, ka ɗauko tafsirai guda 10 ka duba, ka ware kaman awa 6 na bincike. In ya so ka zauna, ka ba mutane ilimi. Abu na uku, in ka zauna bisa kujeran tafsiri, dan Allah a dinga jin ayoyi ta ko'ina da fassara da hadisai, a ba al'umma ilimi. Al'ummanmu suna buƙatan ilimi, suna cikin buƙatan ilimi. Dan Allah mu yi haƙuri da raddi, mu yi haƙuri da soke-soke. In dai ba ta kama ba za ka zo ka ma mutum raddi na ilimi. Dan Allah mu tsaya mu yi karatu. Tafsiranmu na bana ya kasance ya sha bamban da kowane tafsiri da muke yi a baya. A ga ilimummuka yana zubowa daga bakinmu, mu fa'idantar da al'umma, ba zage-zage ba da ƙissoshi na ƙarya da shirme. Dan Allah mu yi haƙuri, mu yi amfani da wannan dama. Al'ummarmu yanzu ta zo masallaci, ta zauna tana saurara. Matasa suna saurara. Dan Allah ku sa musu kwaɗon ilimi a cikin zukatansu, ku farkar da su, ku tayar da su daga barci, ku sa musu himma, ku zaburar da su a cikin watan nan, a cikin kwanan nan 25. Ku yi ƙoƙari matasa tunaninsu ya sauya daga tunanin abubuwa na shirme zuwa ga koyon addini. Ya kasance bayan Ramadana ya wuce, a ga mafi yawancin matasanmu sun koma hardace Ƙur'ani, sun koma ilimi, sun koma koyon addini, halayensu ya sauya. Wannan shine nasiha da nake son gabatar. Allah ya sa albarka kuma ya sa za mu yi dan shi kuma ya ba